Suna sawa a sujjadarsu bayan tasbihi, suna yin tasbihin, bayan sun yi tasbihin to kuma suna sa salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka faɗa, saboda addu'ar da kuma duk abin da zai kaba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana yin addu'a bai yi salati ba, ya ce kai gaggawa ga Ubangijinka, ɗayan ku idan ya addu'a bai mun salati ba to ba za a amsa masa ba. To kaga ashe kai addu'a sai ayi kai wa annabi salati, wannan kware da gaske kuwa. Duk ɗaya ne, sallar nafila da farilla duk ɗaya ne, illa ya kama nafila ta fi yalwa ma a yalwata, saboda nafila ka kai kaɗai ne. Farilla ko kana tare kai liman ne, to zaka dinga duba haƙƙin wanda suke bayan ka, kar ka tsawaita da yawa yadda, saboda akwai ma'abocin buƙata, akwai ma'abocin shekaru. Amma kai kaɗai ne dama sai ka yalwata. Shi za ka dinga ganin ma wasu asraru na bayan Allah, sai ga nafila da wasu sirrika ma nafila, wasu ma za ka ji ana cewa a sujadar ko tasbihin ma ba a ce a yi ba, salati ga annabi gaba ɗaya ma za a yi. Ƙwarai ko ya halatta. Na baba shi na.
Addu'o'i da suka zo a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Su za a iya yin a cikin sujada?
Eh, warai kuwa, kamar addu'o'i da suka zo a cikin Alƙur'ani, mutum ya karanta su da niyyar addu'ar ba da niyyar karanta Qur'ani ba, wannan ƙwarai kuwa ya halatta za a yi. Tunda daman addu'a manzo Allah ya ce fashahidu fi du'ai, za ku yi addu'a, to in ya ɗauko ayoyin Alƙur'ani irin kamar rabbana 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 na Alƙur'ani, zai iya yin su a sujada da niyyar addu'a, amma ba da niyyar karanta Alƙur'ani ba. Na'am.
Sai kamar shi farkon wannan babu.
Na'am.
Sai niyya ba ta fito ba ta kabbara harama.
Na'am.
Niyya ba ta fito ta za a fara ba ta kabbara harama.
Kabbara harama da ya ce a cikin a littafin nasu gaba ɗaya.
Farkon babu.
Farkon babin bai faɗi niyya ba na niyyar sallah. Haka wajen ku ga sai da niyya ai. Na mal amalu bin niyyati. Za a yi niyya kuma kamar ya haɗe ne a cikin ihrami din. Eh, tahrimu an taqula. Tahrimi shine harama din, kaga ai niyyan ne. Sai da kai niyyar a zuciya, to kuma sannan sai ka faɗi Allahu akbar. Domin dama ita niyya mahallin ta kalbi. Manzo Allah yana cewa mahallin niyyati qalb. Amma ba laifi kai furci da ita a baki. Da mutum zai niyya a zuciya bai furci a baki ba, niyyarsa ta yi. Yasa bai faɗe ta ba.
Sannan sai kamar wajen wasu za ka ji a sami Allah wani hamidu.
Na'am.
Amma ko da kamar da aka ce shi ma mu kai faɗi wannan.
Na'am.
Ko bai masu sai ka ji wasu mamu suna sami Allah wani hamidu.
Eh, jahilci ne. Gashi an ce ka a faɗa, jahilci ne. Saboda mamu ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba alhalin yana tare da liman. Liman ne zai ce sami Allahu liman hamidahu, mamu kuma ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Jahilci ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nace da galibi wasu limaman aka yi kamar a masallaci galibi aka samu irin sallolin asuba da su haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suka ga sun ji mutane suna cewa su yi masallaci.
Na'am.
Za su tsawaita wannan rukun da kuma ingancin wannan.
Eh, oh, dan wayannan mutane su samu. Eh, wannan malamai sun yi magana akan wannan. Wasu suna ganin ba laifi. Kaji wani ya taho, musamman kana raka a ƙarshe a matsayinka na liman, ko kaji wasu sun shigo, mutuƙar baka wuce haddin da wayanda kuma kake tare da su za su kosa ba, wasu suna ganin ba laifi ka ƙara tasbihi don wayannan da suka shigo su samu. Wasu kuma suna ganin a'a, ka yi yadda kake yi na al'ada, an tasbihi misali bakwai kake yi, ka yi bakwan nan, ko da wani ya shigo kai ka ɗago, ka ɗago yadda kake, saboda kuma haƙƙin wanda kake tare da su kuna sallah, kar ka tozarta haƙƙin su garin haƙƙin wani. Wasu suna ganin haka, wasu ma suna ganin a ba haka ba. Ai kai da kake sallah ma, ai ba ruwanka da wani wanda ya shigo, me kai kama ka san wani ya shigo har kana so ya samu raka? Kai kawai Allah ka ne a gaban ka. Saboda haka baka ma san ba ruwan, kawai me kake yi tsakaninka da Allah. In ka mai da hankalinka khushu'i ya samu sosai kenan, wanda yake baka san ma me ake yi ba ma, to wannan shine an samu khushu'i. Har suna cewa ma wannan ai sakaci ne ma, har a ce ka ma ji wani ya shigo har kana jiran ma kana so ka samu masa sallah, to ai kai kanka sallar taka ba ya kamata ka samu mata gyara dan ka dinga yin sallar wacce za a karɓa ba sallar wacce za a karɓa ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah, yana sallar a tsaye, amma yana karatu, in yana karatun ya zo wata ayar sai ya dan tsaya, ina karanta sai ya dan tsaya, kuma har yana ai ya dan taba jikinsa haka da hannu. Sai manzo Allah yake cewa law khasha'a qalbu hadha la khasha'at jawarihu, da zuciyar wannan ta nutsu da gabobinsa ma sun nutsu. To gabobi ga hakun ne, hajji hawaye. To kaga ashe kai abin da ake so da kai, kai khushu'i, kai dai ka nufi Allah da lamarinka, ka nufi Allah da sallarka, ka kuma nufi, ka kuma san haƙƙin kana tare da mutane. Idan misali kai kaɗai kake yin sallah, kana yin tasbihi 11, ka zo kana limanci da mutane, to kar in dai kana da bakinka ba mai sauri ba ne, to mun kowa ya san irin yadda bakinsa yake.
Eh, zaka san kana da saurin baki ko baka da shi, domin kana ji a wajen yan uwa kuna magana, wani kan yayi abu kai kayi, ko kuma kai kan kai wani yayi aso nawa, ka san baka da saurin baki. In ka san bakinka ba mai sauri ne gaggawa ba, to in ka san kai kadai kana yin tasbihi 11, ka san kana daɗaya, to in ka zo zaka ja mutane, to ka takaita a bakwai ko tara. Eh, ana son da ya wuturi, saboda inna Allah wutrun yuhibbul wutra, saboda kar ka shiga haƙƙin wanda suke bayan ka. Na.
Wajen zama na da suke Isra'ila da Wahabiya suke cewa maza Allah ya yi
Na eh.
Gashi in mutum ma wasu suna cewa wai in ma mutum bai ba shi da
Subhanallahi. Na wannan tambaya ta yi kyau, kuma na so a ce ina da an yi tambaya bai kamata ba a ba da amsa ba, amma za mu zo yanzu a gaba a wajen karatun risala zai zo wajen jalsatu istiraha din ma. A tun daga shi na sifanta mana sallah, kaga yanzu sujada za a tafi. Da an tafi sujada, yayi sujada, ya ga mana sujada take, zai dago daga sujada, zai koma sujada ta biyu. To a wajen dagowar ana ake jalsatu istiraha. To amma shi haƙƙin ake tambaya a ba da amsa ko a lokacin ne, saboda wataƙila wani daga yau din ba zai ji ba. Jalsatul istiraha manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Mecece jalsatul istiraha? Shine in mutum ya dago daga sujada ta biyu a raka'a farko da raka'a ta uku, idan sallah mai raka'a huɗu ce. Kamar misali sallah azhar, raka'a farko mutum ya dago daga sujada, kaga zai miƙe, ya dago daga sujada ta biyu zai miƙe ta raka'a ta biyu, ko kuma ya dago daga sujada ta biyu a raka'a ta uku zai miƙe ta raka'a ta huɗu. To a nan ya koma ya dan zauna ya miƙe, shine jalsatul istiraha. Manzo Allah ba shakka yayi wannan, amma manzo Allah bai wannan ba sai a ƙarshen rayuwarsa. Ƙarshen rayuwarsa annabi yayi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan a ƙarshen rayuwarsa. An tambayi sayyidatina Aisha, me yasa manzo Allah yayi wannan a ƙarshen rayuwarsa? Sahabin ma da ya ruwaito yayi yake cewa lokacin nan manzo Allah ya manyanta, manzo Allah ya manyanta yi sannan yake yi. Sayyidatina Aisha ko da ke ita tambayar da aka yi mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa an ce an ruwaito ƙarshen rayuwarsa sallar nafila da yake a gida da dare a zaune yake yi, sai ya yi karatun a zaune, in ya yi ruku sai ya tashi tsaye kuma. Ta ce saboda lokacin da mutane suka yi macca, kowa annabi yake nubatowa, ta ce kun macca da yawa, shi yasa dole jikinsa kuma mutum ne shi sallallahu alaihi wasallam, jikinsa ya karɓi nauyi, girma ya zo na shekaru. To lokacin da manzo Allah ya kai wannan ƙarshen rayuwarsa shine yake wannan jalsatul istiraha din. Idan ya dago, maimakon yadda yake dagowa ya zabara ya miƙe, to in ya dago sai ya dan zauna sakan biyu ne haka kawai sai ya miƙe. To wannan kenan shine jalsatul istiraha. To me matsayin malamai a wannan? Me matsayin sahabban manzo Allah ma tukun akan wannan? Ba a ruwaito wani sahabban annabi yana koyi da annabi a wannan ba, saboda sun ɗauka wannan abu ne da annabi ke yi saboda shi jikinsa ba shi daga abubuwa na ibada, ga dalilin da yasa yake yi. To mushaidai sun taho, Imamu kunzumin malamai sun tafi akan cewa ba za a yi jalsatul istiraha ba, annabi da yayi da dalili yayi. Kai baka da wannan dalilin ba za ka, amma kana da wannan dalilin kai ma girma ya same ka, in ka dago zai ma wuya ka dago ka miƙe gaba ɗaya, to dan kayi wannan kana ma kenan, tun daga annabi ma yayi. Wasu kuma suna ganin kamar Imamu Shafi'i kawai tunda annabi yayi, idan kai kawai idan koyi da shi baka yi laifi ba. Amma zancen a ce wai in baka yi ba baka da sallah, to wannan jahilcin ma murakkabi ba malamin da ya faɗa wannan. Ba shi daga cikin ma rukunan sallah gaba ɗaya ba. Ba shi daga sunnonin sallah ma a wajen wayannan manyan malaman, balantana ma a ce wani kai zai kai sujada ma, ba ma sujada ba, a gaba ɗaya ma baka da sallah. Domin mutum abin da za a ce yayi a sallah ba shi da sallah, abin da ma sallah ba za ta gyaru ba ma kenan. Wannan gaskiya jahilci ne, ba wanda ya faɗa wannan. Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na ce kamar abin da ake karantawa a sujudu tilawa.
Na'am.
Ya halatta mutum ya karanta lokacin da yake sujada a sallar farilla?
Sallar farilla, eh, me ake karanta a sujudu tilawa din?
Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Eh, to wannan wani kenan daban. Amma abin da aka fi ma ruwaito, abin da annabi ya fi faɗa a sujadar tilawa, in yi tilawa, sajadtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard wa ma ana minal mushrikeen. Wannan ita annabi ya fi faɗa. To shi a tasbih, a ruku'u da sujada, kamar da kaga an ce manzo Allah ya ce a ruku'u ku girmama Allah. Saboda haka wannan kalmomi an duba an ga sun dace da girmama Allah, ba laifi a yi. Qur'ani ne ya daman kaɗan ba za a yi shi ba, haramun ne a karanta Qur'ani a ruku'u ko sujada. Inda manzo Allah ya ce an hana ni in karanta Qur'ani a sujada, a ruku'u ko halin sujada. Saboda haka ba laifi, duk abin da aka yayi ne tasbihi ne da girmama Allah yayi, za a yi.
Na ce masu kuma za ka ji suna bayyana addu'a idan ana sallah.
Na.
Shi wannan ya halatta ko kuma?
Bayyana a wani wajen?
Wajen sujada.
A kuskure ne, kuskure ne mutum yana yin sallah abin da yake karanta a zuci har ya ringa fitowa da shi waje ana ji, kuskure ne. Eh, kuskure ne. Ai ba a ce a bayyana duk wani abu ba. In sallah jahariya ce, karatun Fatiha da sura kawai shi za a bayyana, amma da shi ba za a bayyana ba. Kuskure ne ya bayyana wani abu da yake a sujada ko ya bayyana wani abu da yake a ruku. Mu kamar a mazhabar Imam Malik, in mutum ya yawaita wannan ma sai ya bata masa sallah. Za mu zo za mu ji a risala. Amin. Na.
Kamar mutum da yake sallah.
Na.
Sai ya ji can a wani waje daban ba a cikin sallah ba.
Na.
An ambaci manzon To ya ce sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai da gaske. Zai faɗa, mun yi wannan karatun a cikin azari. Mun yi. Na. Rahim.
Daban ce ita, ba ta tare da suratul Fatiha ce.
Kitabi ko tana tare da ita? A mun yi wannan karatun wancan satin. A wajen Imamu Shafi'i, bismillah aya ce a cikin Fatihatul Kitabi. Aya ce. Saboda ya ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin shine aya ɗaya. Saboda haka shi sa ya ce idan baka karanta bismillah a sallah ba, baka da sallah. Saboda la salata illa bi fatihatil kitabi. Idan ka cire aya ko daga Fatiha, Fatiha ba ta samu ba. Wannan saɓani ne na masu kira. Wasu ko suna ganin a'a, ita bismillah ba aya ce a Fatiha ba, mabudin dai kowace sura ce. Tunda kowace sura ma gashi bismillah ta zo. Wannan saɓani ne tun a masu kira'a ma gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Na'am, afwan. Na. Karatu. Eh, hata ma ne. Eh, ƙwarai kuwa an fitar, duk za mu ji a tsara, duk za mu zo. Sallar asuba, inda tambaya kai, sallar asuba da sallar azhar ana so a tsawaita karatu. Yadda zaka tsawaita asuba, ana so a tsawaita ma azhar. Sallar la'asar da sallar magariba ana so a takaita karatu. Sallar isha ana so a tsakaita karatu. Shine wancan guda biyu duwalil mufassal. Wayannan guda biyu qisarul mufassal. Wannan guda ɗaya kuma awasidul mufassal. Ya zo. Kwarai kuwa. Amin. Na.
Yawa, tambaya ta da zan yi ita ce, kamar wancan lokaci an yi bayani wajen kiran sallah.
Na.
Aka ce akwai mai hankali, baligi, wanda ba shi.
Eh.
To kuma ɓangaren sallah nake son bayani.
Na. Kai tambaya ne ko?
Eh, tambaya kai.
Na.
Tambayar da zan yi, kamar yaro wanda bai balaga ba.
Na.
A iya tura shi ya sallah ya sallaci mutane waɗanda balagaggu ne manya?
Ya musulmanci?
Ya musu limanci.
Eh, idan ba su iya karatun Alƙur'ani ba, ko Fatiha ba su iya ba, zai shiga gaba ya musu sallah.
To saboda ni na gani da
A'a, wannan bar abin da ka gani. Ni da abin da ka tambaye na sani kawai ga gara zan faɗa.
Waɗannan duk suna da wannan kuma aka ba shi limanci. Menene ingancin?
Na'am.
An biya yaro.
Eh, limanci. Shine na faɗa na ce a cikin su akwai masu ilimi.
Masu ilimi.
Eh, ba su karatu kuma suka sa yaro sallah.
Aka sa yaro.
Sallah farilla.
Sallah ce a ta nafila.
A wannan ba komai, na fula ba komai, an sa yaro yayi, la'alla wataƙila tarawih ce kuma shi ya haddace Qur'ani, su ba su haddace ba.
Eh, akwai waɗanda suka
Suka haddace a ciki, zato kake yi ko ka tabbata? A tunda nafila ce, a duk ta kwana gidan sauƙi ta yayi sallar ta yi. Amin. Za mu ci gaba. Na'am. Na'am, kai ga lokacin ya tafi, gaji ina so dan yi magana akan ashar Zulhajj. Na'am, mutum ya sujada
Da zai ce kamar rabbana atina min ladunka rahma.
Addu'a, in dai dan addu'a ne ya halatta ma. Kamar yadda aka faɗa, dai addu'a duk abin da yake addu'a ne kuma saboda ni addu'a zai yi, ai duk wata addu'a ta halatta mutum yi. In dai ba addu'a ta ƙunshi saban Allah ba ne a cikin ta, a ya halatta mutum yayi. Wallahu alam, za mu ci gaba da karatun hadisi.